نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 16 ga shinko 17 ga watan dai sama. Yawwa, muna ga 17 kenan ko? To muna 17 ga watan 6, hijira 1446. Yau ita ce ranar 18 ga watan 12 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka domin gabatarwa juna da tunatarwa, wanda babu wani sabon abu kamar yadda aka sani face abubuwan da aka saba ji dai har yau ɗin su ne za a ji, illa dai yawan maimaita abu yana nuna sharaf ɗinsa kuma yana ba da dama ya zama wannan abin da ake yawan maimaitawa ‘yan uwa sun samu dama sun riƙe shi. Bisa ga ɗabi'a, idan aka ce a yi wa maza nasiha, nakan tunatar da su haƙƙin matansu. Idan aka ce a yi wa mata nasiha, nakan tunatar da su haƙƙin mazajensu. Wannan zai bayu kowane gefe ya zama ya riƙe gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin ɗora masa. To a gurguje, saboda lokaci kafin ka ankara ya wuce, bayaninmu zai karkata ne akan haƙoƙin da miji yake da shi a kanki a matsayinki na mace. Waɗannan haƙoƙi ko da yaushe ana maimaita wa mata. Idan aka samu mai gyara guda ɗaya, wato aka samu masu ɓanna da yawa, za a samu masu ɓannan su suka fi samun nasara. Kullum a wannan zamanin ana yin amfani da damammaki da ake da su wajen ganin an ziga ku, kuma mafi yawan zigan da ake muku ku mata, wahalar dai a kanku take karewa. Wahalar tana karewa ne a kanku. Don haka masu ziga ku suna zuga ku, mu kuma za mu tunatar da ku abin da ya kamata ku fahimta, ku gane, ku yi taka tsantsan. Kullum abin da nake gaya wa mutumin da yake ganin an cuci mace, don haka ya kamata a zo shi zai yi amfani da wata damarsa ya kwato mata yanci, nakan ce masa kama kara. Kamata ya yi lokacin da Allah zai halicci mace, ka je kai tsaye ka ce ba za a yi ba idan ka isa. Tunda Allah ya ware halittunsa ya raba biyu, ya ce waɗannan na yi su maza, waɗannan na yi su mata, kuma Allah bai shawarci namiji ba lokacin da ya yi shi namiji, haka Allah bai shawarci mace ba lokacin da ya yi ta mace. A wajen halittar nan Allah ya bambanta abubuwa da yawa tsakanin namiji da mace. Allah ya zo ya sanya wa namiji wasu dokoki, ya kuma sake sanya wa mace wasu dokoki. To sai kuma a wayi gari wani yana ziga ainihin wato ɓangarori cewa su ainihin fanɗare. ‘Yan uwa mata, ina roƙon Allah ta'ala ya buɗe ƙirjinmu, ya ba mu ikon fahimta abin da yake daidai, ya tsare mu daga zamiya da abin da zai sa mu halaka nan duniya, lahira ma mu samu halaka. Malamai suna cewa namiji yana da haƙƙi kan wato matarsa, mata ma tana da haƙƙi akan mijinta. Sai dai Shi namiji, malamai suka ce shi ne ya fi girman haƙƙi. Idan aka yi zube ban ƙwarya ake cewa ko, haƙoƙin namiji akan mace ya fi na macen yawa. Muna gane wannan? Tun nan za a ce an yi ƙwara ko? Eh? An yi cuta. Ko da mutum bai fito ya faɗa ba, lisanu halihi ya ƙulu. Harshensa na yanayin abin nan yana faɗin haka ne. So don haka haƙƙin namiji akan mace ya fi yawa. Da za a taimaka mana nan, lalle wannan hayaniya ba za ta taimake mu ba ko kaɗan. Ku uwayen yara, ku ya kamata ku ajiye yaran kusa da ku ko ku bar su a gida inda za a yi karatun addini. Cewa haƙƙin miji ya fi haƙƙin mace yawa, sai dai a nassin Ƙur'ani abin da Allah ya faɗa shine walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce duk haƙƙin da namiji yake da shi akan mace, mace tana da irin wannan haƙƙi akan namiji da ainihin kyautatawa. Sai dai Allah ya ce walin rijali alaihin na daraja. Maza suna da wata daraja, maza suna da wata ɗaukaka, maza suna da wani girma akan mata. Wannan ita ce gaskiyar da ya kamata ɗiya mace ta fahimta. Ko da wato basarakiya ce ke sarauniya, to dole dai ki je ki nemo namijin da zai zo, ko ke kika auro shi, sai kin gane namiji namiji ne, ke kuma mace ce. Ko da mutum ya yi musu, ya san gaskiya gaskiya ce. To yana da kyau mata su ainihin kiyaye wannan. Idan ka duba tafsiri na Aljassas ƙarƙashin wannan aya walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, yake cewa Allah ta'ala ya ba da labari a cikin wannan aya cewa kowane daga cikin ma'aurata yana da haƙƙi ala sahibihi kan abokin zamansa, wa anna zauja, shi ko miji, wato wanda yake aure da mace, mukhtassun ne bi haƙƙin lahu alaiha, shi Allah yake ba ya ware shi da wasu haƙoƙi na musamman akan ita macen. Wannan tsari ne na Ubangiji dangane da ainihin wannan aya. Ibn al-Arabi yana faɗa cikin tafsirinsa cewa wannan nassi walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf nassi ne da yake nuna annahu mufaddalun alaiha, Allah ya fifita namiji akan mace, muqaddamun ne fi huquqin nikahi fawqaha. Idan ana magana akan haƙƙin aure, to miji shi ke gaba da mace. Jama'a muna ganewa? Namiji shi yake gaba da mace. Da yawan mata ba su yarda da wannan ba. Mafi yawa ana samun illa daga zuga ta turawa. Su turawan nan da suke zuga ku, da yawan ku ba ku taɓa zuwa Turai ba, ba ku je kun ga wulaƙancin da ɗiya mace take ciki a Turai ba, shi yasa kuke yadda da shaci faɗin da suke maku. Akwai wani ɗan ƙaramin bahasi, wani ɗan ƙaramin research. Ko yanzu kike da waya, ina so ki buɗe Google, bari in baki wani aiki. Ki je ki typing abin da ake cewa, wato idan ka shiga Google an yi magana akan abin da ake samu na rape, wato me ake kiransa da Hausa, fyaɗe. Fyaɗe. Wannan fyaɗe da ake samu, to sai aka tantance ƙasashen duniya, wace ƙasa aka fi wulaƙanta mata a yi musu fyaɗe a duk duniya. Jama'a muna gane wannan? Wace ƙasa aka fi samun fyaɗe, a cutar da mace a yi mata fyaɗe duk duniya? Yanzu idan kina da waya smartphone, ki je Google, ki ce top 10 countries, top 10 countries with highest rape crime, top 10 countries with highest rape crime. Idan kika taɓa wannan, Zai baki ƙasashen Turawa da suke zuga ki ki faɗa da mijinki. Na ɗaya sai a ce miki United States of America, kan uwar gami, shugaban masu gulma ta duniya kenan, America ba ƙwarai kuwa. Sai a ce maka Ingila, uwar gidanmu kenan, uwar ɗakinmu. Haka za a yi ta lissafa ma ƙasashen Turawa har guda 10. A ciki ba ƙasan musulmi ɗaya da ake wa mace fyaɗe. Ka je ka rubuta top 10 countries, top 10 countries with highest rape crime. Shi yasa abinda suka yi compiling from government sources, ba da kan aka yi ba, bincike ne kuma aka yi compiling from government sources, wanda ya nuna cewa kaso kusan 90 da wani abu, almost 93% na mata a ƙasar America sun yi experiencing sexual assault. Ana ganewa? Wai wannan makaryacin ne zai fito ya ce wai kai kana cutan matarka, garin ku ana cutan mata. Da yake kuma ba su da adalci, sai kuma ka sake typing 10 worst countries to be a woman, 10 worst countries to be a woman. Wai sai suka fara kawo Saudi Arabia. A'a, kaga wannan ya zama contradiction. Ku ne kuka ce top 10 countries wanda suke da highest abin na rape crime a duniya, kenan shine worst countries for women kenan, ko ba haka ba? Haka ya kamata a hankalce, amma da yake sun rena hankalin matan, sai kuma suka ce wai worst countries, sai suka kawo irin ƙasashen abin nan Pakistan, Afghanistan, Saudiya. Malam, a Saudiya da za ka fito ka yi tafiya ta awanni idan ka bai ga ɗiya mace ba, in dai ba yanzu da al'amura suke lalacewa ba. Ba ka ganin mace, ko ka ganta baƙiƙirin za ka ganta, ba abin da zai baka sha'awa ta tare da ita. Amma da yake akwai fitsararru dillalan sharri suna yaɗawa cewa mata ana cutar ku. Ba wani cutar ku da ake yi, ba a cutar ku. Jama'a, muna ganewa? Ba wani cutar ku da ake yi. Yawwa, mun sani akwai mazaje da ba sa jin tsoron Allah. Waɗannan mazajen da ba sa tsoron Allah ba su ne ma'auni ba. Jama'a, muna gane wannan? Ba su ne ma'auni ba. Ba a awo da mutumin banza. Kamar yanzu da ake barin namiji ya zo nan Abuja yana sana'a, ya aje matarsa a arewa, ta ta wahala, sai ta yi daka ta ci abinci, sai ta yi wankau ta ci abinci. Ai wannan mutumin banza ne, ko ba haka ba? Ba shi ne ma'auni ba, don ba musulunci yake wakilta ba, kuma ba musulunci ya sa shi haka ba. Jama'a, muna ganewa? Idan za ka yi suka a matsayina na mai laifi, ka soke ni ni a matsayina na mai laifi, amma kada ka soki musulunci, don ba musulunci ya sa ni aikata wannan aikin da ne na son zuciya ba, ba musulunci ya ce yi ba. Abinda muke so mata, abinda muke so ku gamsu da shi, musulunci bai cuce ku ba. Jama'a, kuna fahimta na? Idan kun ga an cuce ku, mu ne muka cuce ku da halinmu a matsayinmu na waɗanda muka ƙi bin musulunci, amma shi musulunci bai cuce ku ba. Jama'a, kuna gane wannan? Akwai bambanci tsakanin cutata ni na ƙware ki da kuma musulunci ya yi rabo ya ƙware ki. A wannan garin na yi muhadara akan mata sun fi samun kaso mai tsoka a gado. A mafi yawan kaso, mace ta fi samun kaso mai tsoka a gado, amma duk an bi duniya ana kwarmato cewa an cuci mace, an ba ta rabin dukiya, wanda wannan maganar ko a hankali ma ya isa ka kore ta kafin nassi. A hankali ma, yau idan aka ce mahaifinku ya rasu, da ke da yayanki, kowa daga cikinku shi ya gaji naira miliyan 1, ke kin gaji 500,000. Ana ganewa? Sai kuka je neman aure, sai aka ce mishi ya kawo sadaki 200,000, sai ya ɗauka ya bayar. Saura nawa ya rage mai? Saura 800,000. Ke kuma aka zo neman aurenki, sadaki 200,000 sai aka baki, yanzu kuɗinki ya zama nawa? 700,000.
700,000. Idan aka yi maganar sadaki sai aka ce ya je ya saya maki sutura, ya sai maki sutura 300,000, kudinsa ya koma nawa? Naira 500,000 ya rage. Idan ya je ya kama hayar gida 300,000, kudinsa saura nawa? 200,000. Idan ya yi hidimar biki, kudinsa ya me? Ya ƙare. A cikin waɗannan hidimar ki gaya man inda aka ce ki hidima. Wata za ta ce kayan ɗaki, wa ya aike ki? Dama karambani ne. Ba inda shari'a ta ce mace ta yi kayan ɗaki, babu wurin a addinin musulunci ko ɗaya. Ba inda aka ce mace ta yi kayan ɗaki. Fitina ce ta al'adar Bahaushe, fitina ce ta Bahaushe, shi ya sa kansa, shi yasa yake shan wahala. A ƙwarai kuwa, ai kawai mata ka nema a kawo maka ita tsurarta, yawwa, ko gishiri babu, haka nan za a baka ita, ka barta ba sutura. Wannan matsalar ka ce ai. Ha, mutum zai aure da ɗiyarsa kuma ya shiga tashin hankali yana cin bashi, ya baka ɗiya ya baka gado, ya baka ɗiya ya baka katifa, ya baka ɗiya ya baka kwanoni. Kai malam, wannan al'ada ba ta yi ba. Kuma ya baka abinci. Wallahi Allah ya sani ina jin kunya in zo in ga buhun shinkafa daga gidan surukaina, wallahi kunya nake ji, wallahi alazim. Ai abun kunya ne. Kamata ya ka ɗauka ka kai musu, idan ko baka kai musu ba, ba kare bin damo. Amma saboda rashin imani, wai matarka ta haihu, wai kana jira daga gidansu a kawo ma shinkafa, a kawo ma gari, a kawo ma gishiri. Wato al'adar Bahaushe mafi yawa cuta ne cikinta da zalunci. A ƙwarai, in za a gyara a gyara, in za a gyara a gyara, in ko ba za a gyara ba a ci gaba da shan wahala. Amma dai ka sani musulunci daban, al'adar Bahaushe daban. Bahaushe baya wakiltar musulunci ko ta ina, ra'ayinsa ne kawai. Yawwa, ke kuma ma ba ce a kawo miki akwati mai taya ba, ko mai kafa ba ce a kawo ba. Wai me yasa ba za mu bi Allah mu zauna lafiya ba? Me yasa muke rayuwa kan ƙarya? Duk mutumin da ya sa ƙarya a gaba sai Allah ya kunyata shi. Duk abin da za ka yi sai ba dai dan kar a ga gazawarka ba, sai an ga gazawar taka. In dai mutum ne kai, sai ɗan uwanka mutum ya ci gyaranka, ya ce wuri kaza ba kai ba, wuri kaza ka kasa, wuri kaza ka gaza. Wallahi jama'a, wallahi, wallahi da za mu bi Allah da mun zauna lafiya. Ana ganewa? Da za mu bi Allah da mun zauna lafiya. Wasu na cewa wai idan ka aurar da ɗiyarka ba kai mata kayan ɗaki ba za a wulaƙanta ta. Nawa aka yi wa kayan ɗaki har babu wurin sawa kuma an wulaƙanta ta? Nawa aka yi? Ai shi wulaƙantacce wulaƙantacce ne. Idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Idan ka mutunta ɗan ƙwarai karimi mai daraja sai ya zama naka, ka mallake shi. Idan ka karrama mutumin banza sai ya fanɗare maka ya koma faɗa da kai. Jama'a muna ganewa? Ba kayan ɗaki ke nuna za a mutunta ɗiyarka ba. Abin da ke nuna za a mutunta ɗiyarka, ka ɗauke ta ka ba mutumin kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman auren ɗiyarku, ma'auni guda biyu ne. Na farko addininsa, na biyu ɗabi'unsa. Annabi ya ce ku ba shi aure, ko ba haka annabi ya faɗa ba? Sai ce illa taf'alu, idan ba ku bi wannan umarnin ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a samu fitina a bayan ƙasa, za a samu barna mai girma. Yau ya ake ciki? Ba ma cikin fitina iri-iri. Mutum ya je wai yanzu fa a Facebook, a TikTok, wai ake talla idan kana so ka yi ƙarya za ka yi aure, ka zo a baka rigunan haya, a baka motar haya, a baka akwatin haya, a baka atamfofin haya, a baka kaza na haya. Idan an yi auren bayan sati ɗaya sai ka kwashe ka dawo da shi. Maƙaryaci da maƙaryaciya. To kaji jama'a, yaushe ne za mu bi Allah? Yaushe muka shirya za mu bi Allah? Kuma wannan fitinar da muke samu daga uwaye mata take. Sai a hura wa mutum wuta a gida, He, yanzu haka idan ba a yi mata ba za a zage mu. Za a zage mu. Dama kana tsoron zagi. Wai za a zage mu. Kuma idan aka yi rashin sa'a, mutum ba shi ke da gidansa a hannunsa ba. Yawwa, in ce ga yadda za a yi, ke kuma ki ce ga yadda za a yi. A'a, ai ban ganki da gemu ba, ni ne mai gemu. Yawwa, ni ke da gemu, ni ne namiji, ni ke da gida. Yawwa, ai magana ɗaya ce, ko ki bi yadda Allah ya ce ko a watsi. In kin shirin bin Allah a tafi, in ba ki bin Allah ki tafi. A yau ga shegantaka. Bai yiwuwa mace ta zo ta ce ga yadda za a gida, a wayi gari al'umma tana lalacewa, tana shiga mummunan hali. Ka duba yadda arewa muke da population na zawarawa sai ƙara sama yake yi, it's always rising. Population na zawarawa baina wanda miji suka mutu su ne minority, su ne 'yan kaɗan, amma waɗanda aka sako kuma zawarawan nan yara ƙanana. Shi yasa ake da yawan karuwai. Tun da yanzu karuwancin ya koma modern, abin na modern karuwanci ne, an mai da shi digital. Karuwancin da shi ne analog, yanzu ya koma digital, ana yin karuwanci ne da ilimi. Bai yiwa yarinya a mata aure tana ji da ƙarfi a sakota ta dawo gida kuma a zanna lahiya. Jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya fa. Muna cewa zamani ya lalace. Me yasa auren iyayenmu da yake da quality, yanzu aurenmu baya da quality? Me yasa? Mun taba tambayan kanmu? Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani, muna cewa zamani ya lalace, zamani ba ya da wata matsala. Mu ne matsalar kanmu. Mun ginu akan ƙarya, kai ba kowan kowa ba sai ƙarya. Wai za a auri ɗiyarki saboda rashin kunya da ma dai rashin mutunci, kai hada dai rashin tarbiyya, wai kin aika mata su je su duba ɗaki, in ɗakin zai kwashe kayan da za ki kawo, in ɗakin ya yi miki. Kai ka ji rashin kunya. Hai, wallahi jama'a, mun ɗebo wa kanmu fitintunun da sun fi ƙarfinmu, wallahi. Wallahi suna nan da yawa. Shi yasa ka kalle da muke rayuwa, mace da kunya sai ta fito tana cewa da Allah zuwa aure ni. Ka kalli macen nan ka ga ba abin da ta rasa, ga ta kyakkyawa, tana da duk wani capacity da ake nema, amma ba miji. Me yasa? Saboda mijin da take nema ba mijin aure ba, mijin gadara, mijin iyawa, mijin isa. Ya jama'a, mu dawo cikin hankalinmu mata, duk abin da aka yi ku ne victims, a kanku yake karewa. Waɗanda muke yi ku muke mawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka samu mutumin da yake tsoron Allah ka auren masa da ɗiyarka. In ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yazlimha. Ka ji wani hikima ta manzon Allah. Idan mutum mai tsoron Allah ne ka auren mai da ɗiyarka, in yana ƙaunata sai ya girmama ta, ya riƙe ta da kyau don yana son ta. In ma baya son ta, lam yazlimha, ba zai zalunce ta ba, ba zai zalunce ta ba. Ka karanta littafin fannin ta'amul baina zawjayn, ka ga yadda mazaje magabata, wani fa matarsa ya saka, bayan ya sake ta aka tambaye shi me ta yi ka sake ta, ya ce me ya haɗa ni da matar da ba tawa ba da zan je in faɗa aibunta, ai ta riga ta fita a hannuna, don haka yanzu ban da sharhi ko ƙarin bayani a kanta, yanzu ta riga ta koma hannun iyayenta, mai son sanin halinta ya je wajen iyayenta. Eh, amma yanzu fa idan dan kai ne ba za a auri matar da ka saka ba, duk ka bi ka soke ta, ko ba haka muke ba? Ke kuma idan miji ya sake ki, duk kin bikin kulla masa sharri da ƙarya da tuggu, duk duniya kin bikin ɓata shi, alhali ƙarya kike yi, wanda duk abin da kika faɗa ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Sannan duk abin da ka faɗa za ka maimaita gaban Allah. Don haka ni abin da na fahimta akan matsala auratayyar mu, aure ne ba Allah ciki, aure ne ba Allah ciki, shi yasa muke shan wahala.
Amma ka rungumi tsarin Ubangiji ka gani, ka runguma ka gani. Diyarka ba sai ka ce a sako mata waya cikin akwati mai taya ba. Wai akwati ne mata ke duba, wai a sha ko waya babu, wai ba waya a ciki. To da wa za ki magana? Kai jama'a, yanzu al'umma hatta kai haka. Wannan abubuwan da muke ga idan ba mu gyara su ba, ba za mu ji daɗi ba. Idan ba mu gyara su ba, in dai kika zama maƙaryaciya, Allah zai aiko miki miji maƙaryaci. Ana ganewa? Wai za a je ɗaura aure, a je a yi hayan motoci jib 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 fa, kamar guda biyar sai a shigo ciki. Wai ga manya. Ba dai za mu yi don Allah ba ko? Son zuciya za mu yi ko? Jikinmu zai gaya mana. Allah ka ba mu iko mu gyara. Daga ciki haƙƙin miji a kanki na farko, jama'a ku ji wannan, shine ɗa'a. Yanzu muna da waɗanda suke fitowa social media suna kafa ƙungiyoyi, suna buɗe group group cewa mata wai sun fanɗare, mun fanɗare ko mun bokare. Ana ganewa? Mun fanɗare, mun bokare. Za ki je ki tadda uwarki tana zawarci. Wallahi mai wannan magana ba, uwarki na zawarci, kina zawarci, ko kunya babu. Haka za ki fito ki tadda uwarki waje tana zawarci, kuma wallahi ba su jin kunya. Kaga iya na zawarci, uwarta na zawarci. Eh, kaga bokarewa ta yi riba. Uwa zawarci, diya mai diya zawarci. Zawarci a wajen iyayenmu da abin kunya ne, amma yanzu ba kunya zawarci. Har ma mace tana cewa zawarci menene? Zawarci fitina ce, masifa ce. Karki fatan Allah ya jarabce ki da zawarci. To ko babban abin da yake kawo mace zawarci shine rashin da'a. Idan mace ba ta da da'a, to an samu matsala. Wannan gaba da aka ce da'a, da'a tana da matukan muhimmanci. Me yasa iyayenmu suke da abin da ake ce ma qualitative marriage? Aure mai karko, aure ɗan shekara 50, ba saki, ba yaji, kai ba a taɓa samun tadakuli daga iyaye ba ko rana ɗaya. Me yasa? Saboda a gida an kwankwashe ta. Ka je ka duba auren Shuraihun Alqadi. Shuraihun Alqadi ɗaya daga cikin alƙalan musulunci da ya auri wata baiwa Allah da ta samu horo da tarbiyya. Shekara 20 aka yi bai taɓa cewa don me kika yi kaza ba. Shekara 20. Shekara nawa? 20. Idan mace ta yi niyyar aure, to za ta zo da siffar yin biyayya. Ta yadda cewa a ƙasa take. Wai mace na cewa wai ita ba makaskanciya ba ce. Wa ya ce miki biyayya ga miji kaskanci ne? Biyayya ga miji kaskanci ne? Idan da kaskanci ne, diyar manzon Allah za ta yi biyayya ga mijinta Aliyu dan Abi Talib? Eh? Kin kai darajar Fatima? Fatima diyar manzon Allah. Ya kuke? Za a iya haɗa ki da ita? Fatima diyar manzon Allah fa. Diyar manzon Allah. Har annabi yana ce mata kada wata ta riga ki shiga aljanna saboda biyayya gawa ga mijinta. Biyayya. Duk wanda ya ce maka a Turai ana girmama mace, ka ce ya biya ma ku je Turai ku gani. Ku je Turan ya nuna ma inda ake girmama ɗiya macen. Musulunci shi ya girmama ki. Ana ganewa? Yawwa, ban san ko ina zan ga wannan muhadarar ba, da na tura muku. Ko a garin nan na yi silsila na series makanatul mar'a bainal Islami wa iftira'atil garb. Makanatul mar'a bainal islam wa iftira'atil garb. Matsayin ɗiya mace tsakanin musulunci da kuma ƙarya na turawan yamma. Tsakanin musulunci da turawan yamma, waye girmama mace? Ana ganewa? Waye ba mace daraja?
Abinda ake so ki zo ki kallabi tsakanin rauna. Da kaga kallabi tsakanin rauna, to babu abin da ya kawo kallabin nan sai ɓace hanya, ya sauka daga layi. Wurin kallabi daban, wurin rauna daban, ba wuri ɗaya ba ne. To kaji majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'amali, almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Kaji karatun yanda yake. Mutuncin ɗiya mace a gidan aure ne. Ana ganewa? Waccan mata da ta zama shugaban ƙasa, wata mata daga cikin ƙasashen Afirka ta zama shugaban ƙasa mace, mijinta yana da mata uku ne ko huɗu. Ana ganewa ai? Shugaban ƙasa tana da kishiyoyi. Eh, ke kuma naki baban ko mai unguwa bai samu ba, kina kallon mutane ta hanci. A ƙwarai kuwa, a ƙwarai, yadda ba ɗaya kowa ba, amma tana kallon mutane ta hanci. Shugaban ƙasa, amma mijinta yana da mata huɗu, kuma yadda ake raba wa kowa kwana haka ake raba mata. Mijinta za ta gaida shi, ta durƙusa ƙasa tana gaida mijinta, shugaban ƙasa. Yawwa, sai ki duba ke wace ce, shugaban ina ce ke? Mata, ku gaya kanku gaskiya. Haƙƙin miji a kanki na farko shine da'a. Allah ta'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wata mata ta ce na tsani wannan aya, kuma iya gaskiyarta ta ce na tsani wannan aya. Ar-rijalu qawwamuna, na tsani wannan aya. Inda da gangan ta yi ba wauta ba ce, wannan kahirci ne. An fahimta? Amma kuskure ne, ba a cewa haka. Allah ta'ala ya ce maza su ne tsaye akan mata, ba wai Allah ya ce maza sun fi mata ba. Allah bai faɗi haka ba. Abinda Allah ya ce shine maza suke tsaye akan mata, qawwamuna. Allah ya ɗora wa maza amana kula da mata. Maza suke kula da wa? Da mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kamar ka ce don me? Sai Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din. Saboda yadda Allah ya fifita sashe akan sashe. Allah ne fa yayi halitta guda biyu, Adam da Hawwa. Sai Allah ya fifita Adam akan Hawwa. Sai kai kana so ka ci gyaran Allah, ka ce Allah ba haka ake ba. Eh, ka maida su equal, equal. Eh, wai equal. Ana ganewa? Cin gyaran Allah ne ake yi. Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din. Sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda maza suke ciyarwa cikin dukiyarsu. Duk arzikin matarka ba a yadda ta ba da kuɗin cefane ba, ko ta riƙa ma ciko a cefane ba, inda aka faɗi haka. Wannan zalunci ne daga mazaje. Ana ganewa ai? Ba inda aka ce mace ta taimake ka a cefane, babu wurin. Abdullahi dan Masa'udu, matarsa mai kuɗi ce. Wata rana ta rungumo zakka, za ta je ta fidda zakka. Ya tare ta, ina za ki? Ta ce za ni fidda zakka. Ya ce a'a, ni ba talaka ba ne, ya ba za a ban zakka ba? Ta ce ai kai mijina ne. Ce a'a, ni za ki ba zakka. Ƙarshe rigima sai gaban manzon Allah. Annabi ya ce ɗauki zakka ki bashi. Ta ɗauka ta bashi, kuma ya ɗan fige na cefa ne ya bata. Ai mafi yawa kuɗin mata ba na ci ba ne. A ƙware kuwa, mafi yawa kuɗin mata ba na ci ba ne. Me ake so a kawo? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Malamai sun yi magana akan wannan aya, magana mai tsawo. Daga ciki akwai al-Imam Ibn Kathir a cikin littafin sa Tafsirul Qur'an al-Azim, cewa maza su ne shugabannin mata. Maza su ne me? Shugabannin mata. To kaji, ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi sallolinta guda biyar, ta yi azumin watan Ramadan, wa hafizat farjaha, ta kiyaye kanta daga aikata alfasha, wa ta'at zawjaha, wannan shine mahallu shahid, mace ta yi wa mijinta biyayya, ranar lahira za a ce ki zaɓi ƙofar da kike so ki shiga aljanna. Muna ganewa? Ranar lahira za a ce wance zaɓi ta ƙofar da kike so ki shiga aljanna, sai kin zaɓa. Yaya?
Wannan ne ba za ki iya ba? Eh? Wanda ta kai shekara lasse, wadda ta kai shekara 40 a nan, 40 abin da ya sama, ku tambaye ta za ta gaya muku wannan. Da ko ruwa mace za ta ba mijinta sai ta me? Sai ta durƙusa. Yawwa, zuwan 'yan izala ne ga su suka hana durƙuso. Amma sai ta durƙusa, abinci sai ta durƙusa, in yana magana ba ta magana. Amma yanzu ka ga mace da dogon baki, wai ana magana menene? Wai an samu wani sarki ya ce wa 'ya'yansa, idan mijinki ya mare ki kirama. Eh? Ki je kirama ya karya ki. Ai ba hankali, tunda ta tsaya akan mari to ta tsaya nan. Idan aka ci gaba za ta wuce mari. Jama'a muna ganewa? Wai idan mijinki ya mare ki kirama. Wannan abun kunya ne wallahi. A ce mijinki ya bi categories da ƙur'ani ya bayar, duka waɗannan matakai ya bi, baki daina abin da kike ba sai da ya kai ga marinki, ta ɓaci. Duk da cewa marin mace haramun ne, wannan mutlakan babu saɓani a kai. Jama'a muna ganewa? Baya halatta ka mari matarka ta hata ayya zarf, kowane irin yanayi aka shiga. Dalili, kai ba ma matarka ba, ko ɗanka ne baya halatta ka mare shi. Wannan kawai son zuciya muke yi. Ya za ka gane haka? Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza daraba ahadukum, idan ɗayan ku zai yi duka, annabi ya ce falyajtanibil wajaha, ya nisanci me? Fiska. Tunda annabi ya hana, kenan ko yaro zaka buga ba zaka bugi mai ba fuska, bare matarka. Annabi ya ce ɗayan ku zai yi tsaurin ido ya doki matarsa, an jima da daddare kuma ya zo yana wasu 'yan dabaru, yana wasu 'yan abin nan, yani baka jin kunya, kenan kar ka doki matarka. Musulunci bai ƙarfafa a doki mace ba, amma da ɗai bai yiwuwa a ce ko an samu kuskure namiji ya doki mace, ba haka ake so ba, amma wai sai a ba macen dama wai ta rama. Abinda wannan zai haifar mutuwa aure da kuma jin munanan raunuka. Jama'a muna ganewa? Mace-macen aure, Allah ya tsare mu. To don haka haƙƙi na biyu daga cikin haƙƙin miji, Allah ya sa mata kuna ji. Na farko shine ɗa'a ko biyayya, in dai bai saba wa Allah ba, biyayya ba kan abin da kike so ba fa. A'a, idan kika ce za ni kitso, ya ce ba za ki ba, idan kin ci kaɗiya ko magana kake sake tadawa. An gane magana? Yawwa, ina so za ni kitso, ya ce ba za ki ba, sai ki ce to, sai ki koma ki zauna. Shikenan. Kullum na ce ma za ni kitso, sai ka ce ba za ni ba, haka ya kamata, ni ba zan zauna da kaina haka ba. Yadda ka san wata ƴar ƙwaya, ba dole mu samu matsala ba. Wani lokaci mata kuna takan sahun ɓarawo ne. Ina fata kun gane Hausan nan. A wasu lokuta mata kuna takan sahun ɓarawo. Me nake so in ce? Ba wai ke kika ɓata masa rai ba, an ɓata masa rai a waje, ya zo ransa a ɓace sai kika ce za ki kitso. Kin faɗa amma ba lokacin da ya dace ba. Ransa a ɓace sai ce ba za ki ba. Idan kika matsa, duk matsalan nan ta waje ke zai sauke muwa. Ana ganewa? Ya kamata shi yasa daga cikin alwasayal ashara, na nemi wasayal ashara ɗin nan da na karanta muku shi. Wata baiwa Allah da ta wa diyarta wasiya guda 10, daga ciki ta ce ki riƙa lura lokacin da yake fara'a, ke ma ko ba ki fara'a sai ki ƙirƙiri fara'a da walwala. Lokacin da yake tugunzume ransa a ɓace, kar a ga haƙorinki kina dariya, don zai ɗauka shi kike wa dariya, bare kuma shaidan yana aiki. Ana ganewa? Mata da yawa Matsala shine ba su fahimci gidan aure ba, mata da yawa. Mu je na biyu, tamkinu zauji min al-istimta, ba miji dama ya ji daɗi da ke. Wannan ba sai na yi dogon magana ba saboda yara ƙanana. Ana ganewa? Ba miji haƙƙinsa a kwanciya a taƙaice. Wannan bai kamata ya zama abin faɗa ba. Wai mace fa take wa mijinta timetable, abin nan jadwal, lokacin da zai kwanta da ita. Ke hakkin isa? Kai ma maganinka kenan da ka auri mata ɗaya. A ko ba haka ba? A to ko magana ba za ta yi muku daɗi ba, ba gaskiya ba ce? A'a, ai magana ƙara aure, ai tuntuni muka gano ku. In dai magana ƙara aure mun daɗe da gano ku. A zo neman auren ƙanwarki za a ƙara ki goyi baya, a zo neman auren ɗiyarki za a ƙara ki goyi baya, ke kuma za a ƙaro miki ki haukace. Ba adalci. A to idan ba daɗi, in an zo neman auren ƴarki ki ce ba za a yi ba. Ita wadda za a ƙara mawa ba mace ba ce? In ka zauna da mata ɗaya ai baƙin ciki sai i kashe ka. Kaji, musamman matan yanzu, ya haƙuri amma gaskiya ce. Ta riƙa zuwa da abubuwa na munkarai iri-iri, da wulakanci da tozarci, illa waɗanda Allah ya tsare. Kaji, magana ba daɗi, to dama akwai daɗi ne, sai dai a yi haƙuri, da kowa ya san haka take. Ki tabbata mijinki bai samu kamfa ba abin da ya shafi kwanciya, haƙƙinsa ne, ki ba shi wannan dama. Idan mutum ya auri mace ta kai lokacin kwanciya, za a iya kwanciya da ita, ya zama wajibi ta ba da kanta, haka malamai suka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytan. Ita mace idan ka ganta akan hanya tana fuskantowa a surar shaiɗan, ta ba da baya a surar shaiɗan. Ma'ana shine idan ka hango mace, shaiɗan zai ce ɗan kalli abu kaza, ɗan kalli wuri kaza, ɗan kalli wuri kaza, ya ta ƙawata maka wannan matar. Idan ta ba da baya, nan ma ba zai ƙyale ka ba, akwai abin kallo, sai ya fara nuna maka, yana gaya maka. Daga ƙarshe sai annabi ya ce idan ɗayan ku ya ga wata mace fa a'jabatu, sai ta bashi sha'awa, falyati ahlahu, ya je wajen matarsa ta gida. Muna ganewa? Falyati ahlahu. Mijinki haka ya faru da shi a kasuwa, haka ta faru da shi a wurin aiki, sai ya rugo wurinki, sai kika mai kallon uku kwabo kuke cewa irin wannan haka haka ɗin nan, kika yi watsi da shi. Yanzu kina ingiza shi wurin karuwa. Da yawan mata suke tura mazansu wajen karuwai, ko dai domin ƙazanta, ko domin rashin iya abinci, ko domin rashin iya mu'amala aure da sauransu. Da yawan mata suke sabbaba wa mazajensu zuwa rumfan mai shayi, to kaji, da zuwa gidan 'yan tuwo-tuwo. Yana zuwa wajen mai sai da tuwo-tuwo, ta iya hira, ta iya hira, ga tuwo-tuwo ga hira, ici tuwo mai daɗi kuma a mai hira mai daɗi, sai ya dawo 11 dare. To kaji, idan baki ga lokaci yayi ba da za ki kula da mijinki, akwai waɗanda suke miki talla a TikTok, akwai masu talla a Facebook, wai suna gaya miki cewa idan kin kasa riƙe mijinki ki turo musu. Ƙila kin taɓa ji. Eh? Suna nan a TikTok, talla ma suke yi ba ɓoyo, wadda ta kasa riƙe mijinta ta turo mana shi. To ki tura shi, ki gaggawa ki tura shi, za a kula maki da shi. Jama'a mun ji abin da manzo Allah ya ce ai, idan ɗayan ku ya ga wata mace ta burge shi ya je wajen matarsa. Yanzu ya rage naki ki riƙe abinki koko ki mika ma wayancan su riƙe maki. An gane magana ko sai na yi fassara? Magana ta fito? Yanzu ya ga abin da ya gani a waje sai ya rugo wajenki a gida, yanzu ke ya rage ki ga me ya kamata ki yi. Haƙƙinsa na biyu, ki ba shi dama a wajen mu'amala aure. To kaji, idan mace ta ƙi, ta saba wa Allah. Muna ganewa?
Daga nan kai kuma za ka iya yanke bata abinci, sai ka samu katon makulli, sai ka rufe sto na abinci kawai, sai ka tafi aiki. An gane magana? Eh? Shari'a ta yadda idan baki ba miji damar kwanciya da ke ba, ya hana ki abinci. Yawwa, a'a, to dan me ya auro ki? Sai ki zo ki faɗa, dan me ya auro ki? Ke kafin a auro ki menene babu a gidanku? Kina cin abinci, kina shan ruwa, kina sa tufafi, dama auren kenan. Jama'a muna ganewa? Mu gaya kanmu gaskiya. Sai mu tsaya muna wani ƙasa da kai, ba ƙasa da kai zami ba, mu yi maganin matsalar kafin tafi ƙarfinmu. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka ‘yan uwa, ba miji dama idan mace ta ƙi to ta saba wa Allah. Sai dai idan macen tana azumi, shi ma azumin na farilla kamar azumin watan Ramadan, ko azumin bakance, ko azumin ramuwa, ko azumin kafara. To a nan idan ka zo ka tadda matarka cikin waɗannan azumi za ka yi mata haƙuri. Amma in azumin Litinin ne da Alhamis sai ka karya shi. Yawwa, bai da wani amfani yanzu. Ku kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Eh, wannan ba daɗi amma haka za ka karɓa. Idan mace ta ƙi yadda da mijinta sai ya hana ta abinci. Kuma a shari'a haka abin yake. Eh, ya hana ta abinci, ina ƙara maimaitawa. Shikenan? Eh. Daga inda aka fara hana abinci, aure ya kama hanyar mai mutuwa. Ko ba haka ba? Aure ya kama hanyar mutuwa. An samu kharq, an fara samun tsagu, gini ya fara crack, aure zai mai zai mutu. Daga cikin haƙƙin miji akan mace, adamul izini liman yakrahu zawj. Kada mace ta ba da izini ga wanda miji baya son shigowarsa. A nan jama'a, ina son in ma mata wani tambihi. Abokin mijinki ba mijinki ba ne. Jama'a muna ganewa? Wai wata mata fa, abokin mijinta ya zo fa, sai ta shigo da shi cikin gida, har ta kawo mai lemu da ruwa, ta ba shi kujera ya zauna, wai zauna ka jira shi, ya jirawa. Kawai ka zo gidanka ka tadda katon banza zauna a kujera, wai ya zo ne kafin ka iso. Daga ina? Wannan wani irin tsari ne? Abokin mijinki ba mijinki ba ne. Mun gane jama'a? Yawwa. Ɗan uwan mijinki shi ma dai ba mijinki ba ne. Muna ganewa? Ɗan uwan mijinki, ƙanin miji, yayan miji ba mijinki ba ne. Ba shi ne mijin naki ba. Wanda aka ɗaura muku aure a masallaci shi ne mijinki. Bai yiwa ki bari ƙanin mijinki ya shigo gida. To saboda me? Me ya kawo shi? Me ya zo yi? Jama'a kuna jin wannan? Idan miji baya so, ko da ƙawarki ce, nawa aka yi? Mutum ya dawo gidansa, ya shigo ɗakin matarsa, ya tadda wata mata a halin da bai kamata ya same ta ba. Kuna ganewa? Saboda matar shi ta ba ƙawar dama ta shigo, ta cire hijabi, ta cire zani, tana cikin wani hali, mai ɗaki ya faɗo ɗakinsa. Eh, ka san mata da ɗan wani abu mai kama da munafunci. Wai sai ta kama a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi me? Ai kin san akwai mai ɗakin. Me yasa kika zo ɗakin wata kika cire kaya? A'udhu billahi. Kada ki ba wata mata dama ta shigo sai da izini. Na san ba ku manta da kissan nan ba, wanda ake cewa Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ta je gidan wata mata kitso, matar ta ce ban gaya wa mijina ba. Duk kun san wannan ai. Ce to sai gobe ki dawo in na gaya wa mijina. Ki je ki dawo. Gobe ta dawo ta zo da yaro, ta ce a ban gaya mai za ki zo da yaro ba. Haka.
Aka yi ta yi har sai da mijin ya ce ko a yaya ta zo ki mata kitson. Yanzu ba ƙawarki ta zo wajenki, kina ganin ma is your own right ki shigo da ƙawarki, saboda baki san addini ba, ba ki da ikon shiga da ƙawarki sai kin kira mijinki, ƙawata za ta zo, ka yadda ta zo? A'a, to wancan ya karki zo, mijina ya ce karki zo. Ana ganewa? Mijina ya ce kada ki zo. Yawwa, wata ƙawan ma bazawara ce, so take ki zo ki taya ta zawarci. A to nawa aka yi? Wata ma ta koro ki ta shige, duk ba yi ba. Kuma ta koma ta zauna daram, ita kuma ta yi biyayya irin biyayyar da kika ƙi ki yi. To kada ki ba da izini a shigan masa gida sai da izininsa. Sannan a wasu lokuta akwai menene wani menene cousin kuke ta ko menene wa cousin, wani mutum ne cousin, shi kuma kawai ka zo gidanka ka tadda katon banza a zaune, wai wannan ɗan gidan wan babana ne, amma a ɗakin aure na, ɗan wan babanki a ɗakin aure na, haƙiƙo sai Allah. Wannan ai maguzanci ne, baya halatta. Idan ɗan wan babanki zai zo sai kin rufe jikinki tas, baya ganin komi, domin shi ma mai aurenki ne, akwai aure tsakaninku, don haka haramun ne ya ganki. Amma kawai ka zo ka tadda ƙato a gidanka yana ƙasa da kai, wannan fa ɗan wan babana ne, daga ina ya faɗo? Ce daga ƙauye. Ina musulunci? Ainal islam? Wai ɗan wan babana ne, a ɗan ƙanin babana ne, ɗan kaza ne. Wannan duk jahiliya ce. Wannan maganganu da kuke jin muna yi ɗaya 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 suke kashe aure. Namiji a gidan matarka kina waya da namiji, wai ɗan wan babanki ne, sai ya sa wa mijinki shakka. Daga inda namiji ya zama suspicious game da ke, aure ya samu matsala by almost 60%. Kawai ɗan saura ne ya rage ya tsinke. Jama'a muna ganewa? Babban abin da yake riƙe aure shine yarda. Kada ki yi wani abin da zai kawo shakka a cikin aurenki ko kaɗan, kada ki kuskura. To amma ina ƙawa, ƙawa, abokin miji, ɗan uwa, wannan wannan, ba dole mu samu ƙalubale ba. Allah ka gyara zuciyarmu. To daga ciki haƙoƙi namiji akan mata akwai adamul khuruji min albaiti illa bi iznihi. Kada mace ta fita a gida sai da izinin mijinta. Ta yaya za a yi namiji mai kishi, wanda annabi ya ce wanda ba ya da kishi ba zai shiga aljanna ba, ta yaya za a yi namijin da yake da kishi ya dawo gida bai ga matarsa ba hankalinsa ya kwanta? Ta ina? Idan ya ce kin je ɗakin namiji, yaya? Eh? Kin je ɗakin namiji ne? A ni ba ɗakin namiji na je ba. To ya aka yi? Wallahi gidan ƙawata na je. Wa ya aike ki? Wa kika tambaya? Eh? Wai wata ce ta fito kafafen watsa labarai, wai tana cewa wai tana mamaki abin da take faɗa ba, wai tana mamaki a ce wai kana buƙatar permission na wani kafin ka fita. Wai wannan wani abin nan kaman modern slavery ne, wai wani abu ne sunansa slavery, haka suke cewa wai slavery, haka suke faɗa, suna buga turanci na banza. Hey. Wata wai tana buga turanci, eh, wane ne, I cannot bear with the restrictions. Wai ita akwai restrictions, haka take faɗa. Eh jama'a, kun ga turanci? Kun ga turanci? Idan kuka biye sai halakar da ku. Wata shaidaniya ta buga turanci na ƙarya tana so ta halakar da ke.
Mu yi ƙoƙari mu gyara. Wai an ce bai zama dole mace ta rufe jikinta ba, bai zama dole ba. Kuna jin wannan? Wai an ce mafi yawa magana ne ba source, babu source, ba inda aka samu magana. Wai an ce ba dole ba ne mace ta rufe jikinta, wai kawai ana bautar da mata ne. A baki sani ba, in baka san gari ba ka saurari me yawwa, ki je ki karanta littafin da ake ce ma Limadhal Hijab. Limadhal Hijab, ana ganewa? Yawwa, ki karanta littafin da ake ce The Hijab Why. Shi ma ya buga muku turanci a can, ya ce extraordinary consideration has been given by the Islamic law to women's affairs. Such considerations is sufficient to protect her chastity, to honor her, and to secure her position in life. The restrictions placed upon her regarding her dress and the display of her beauty and ornament is only to guard against all ways of corruption arising from such dazzling displays. What Islam has established is not a restriction on the freedom of women, but is a firm protection for her from falling down to the lowest level of humanity. Dalilin da yasa aka rufe ki dan kake zama dabba, akuya ce a buɗe, amma mace musulma a rufe take. Kif haka yake. To kaji, to kuna buga ma mutane wani turanci na koya, to mu ina ruwanmu da turancinki in dai ga doka Allah ita muka sani. Mata, ku daina yadda ana ziga ku, ku daina yadda ana me? Ana ziga ku. Yawwa, duk abin da za a yi ku daina yadda da ziga. To Allah shiga da zuciyarmu. Mace, kada mace ta yadda ta fita gida ba da izinin mijinta ba, ta yi taka tsantsan akan wannan. Fita gida ba da izinin miji ba yana da ainihin haɗari mai girman gaske, yana daga cikin abin da yake saurin kashe aure. Kuma mace ko da zuwa za ta yi dubo babanta bai da lafiya, ba za ta je ba sai da izini. A zo a ce ga babanki can yana ta suma, sai ki ce Allah ya bashi lafiya. Haka yake a shari'a, ba za ki ba sai idan kin nemi izinin miji. In kin kira wayar shi ba ta zuwa, sai ki haƙuri, haƙuri. Ai ya san gidan aure ya kawo ki. Yawwa, kuma yanzu babanki bai iya kai ki aljanna. Dalilin babanki baya da lafiya, an kwantar da shi a asibiti, duk abin da zai faɗa ya faɗa ma wasu, sa faɗa maki, sai mijinki ya yarda ki je. Wata za ta ce tabbi babana fa ke magana, baban naki fa. A babanki din dama shi muke magana mana, dan ki gane sa muka ce babanki. Kwarai ko kuma baya halatta idan kika je miji na iya ladabtar da ke, ya miki ladabi, ya ɓata miki rai, ya ja kunnenki dan kin shiga huruminsa. To kaji musulunci mai tsari. Eh, musulunci ba mai tsari. Magana ko ta maka daɗi ko ka ta maka daɗi, ma dama gaskiya ce, wannan magana gaskiya ce. Jazakallahu khairan. To don haka idan mace ta saba za a iya mata ainihin ta'adibi. Abubuwan da mace za ta yi ka ladabtar da ita, misali ƙin yin kwalliya, rashin amsa wa miji lokacin gayyata, da kuma barin sallah, da fita gida ba tare da ainihin izini ba. To babu ko shakka 'yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma akwai abin da na so in yi magana a kai wanda lokaci ba zai ban mu ba, don malam yana cewa minti kaɗan ya rage. Akwai azzawajul mubakkir. Akwai me? Azzawajul mubakkir, abinda ake ce ma early marriage. Early marriage, auren wuri. An gane ai, wanda turawa suke yaƙar shi a yau. Suna da tashoshi da suka buɗe na faɗa da auren wuri, amma ba su da wuri ɗaya da suke faɗa da zinar wuri. Ana ganewa? Auren wuri shine abin da suke faɗa da shi.
Eh, to kaji, auren wuri yana daga cikin abin da yake kauda al'umma fitina. Aiwa yara mata aure da wuri, aiwa yara maza aure da wuri kafin su wuce iyaka. To kaji, eh, daga cikin hanyoyin da aka bi don a yi mana family planning, shi family planning da ake so a kawo mana ana yin sa ne don a rage mana population, saboda ana ganin population ɗin musulmi na yaran nasu is getting higher, ko da yaushe yana mai yana sama fiye da yadda ake so. To mai suka yi mana? Sai suka kawo kara aure da wuri. Za a ga namiji shekara 25 ba mata, wani ya tafi 30 ba mata. In an yi magana ya ce karatu yake yi, sai ka rasa alaƙa karatu da aure. Ba su da alaƙa, aure daban, karatu daban, kowa hanyar shi daban, kuma wani baya hana wani inda yi za a yi. Yawwa, wani baya hana wani. To kaji, aure daban, karatu daban, kuma wani baya hana wani. Duk dai dubara ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga cikin abin da suke bayani shine suna kafa wato hujja da auren Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure tana da shekara 6, ya tare da ita shekara 9, ya koma ga Allah ya bata shekara 18. Idan za ka soki auren wuri, dole sai ka soki manzan Allah, tunda shi ya fara yi. Ana ganewa? Ba wani tawilin da za ka kawo mu yadda ba za mu karɓa ba. Haka yake. Kawai in za ka soki annabi, ka soki annabi, mun san annabi kake suka, iyakarta kenan. Amma auren wuri musulunci ne. Cewa idan an yi auren wuri ana yoyon fitsari, shi ma wannan ƙarya ne. Iyayenmu da duka suna yoyon fitsari. Mafi yawan iyayenmu sun yi wayo ne a gidan aure. Za a ga mace ma mai ƙwari, ba irin macen yanzu ba, Indomie generation. A ƙwarai kuwa, a wancan lokacin mace ta haifi 'ya'ya ɗaya bayan ɗaya kamar guda 20 ko 15 ita kadai, kuma ka ganta gigir da kwalitinta. A to nawa aka yi? Ga iyayenmu nan, wadda ba ta yi ƙoƙari ba ne a sami yaro 7, 8, 10, amma yanzu ba. E, wadda ta ci Indomie, ina ƙwari? Indomie generation, musamman wanda aka haife su daga 2000 abin da yau bayan nan. Eh, mafi yawa Indomie ake gasa musu, ba kwari. Eh, Indomie generation. To kaji, auren wuri baya kawo yoyon fitsari, ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Ana ganewa? Abin da yake kawo yoyon fitsari, kamar yadda likitoci masu tsoron Allah suka tabbatar, kun san likitoci kala biyu ne, akwai masu tsoron Allah, akwai yan duniya. Suka ce dogon lebo, mace ta lebo a bata ki ɗaukar mataki, shi ke sa ta samu ciwo har ta yoyon fitsari. Wannan shine magana ta gaskiya. Dogon, me ake cewa, me sunan shi? Naƙuda, tsawon naƙuda, tsawon naƙuda, amma ba auren wuri ba. To kaji, wai sai a riƙa cewa wai an yi kaza. Idan mutum yana da magana akan auren wuri, ko a gidan rediyo ko a talabishin ko a ina, mu ka gayyace mu, mu ne yan early marriage. Kaga mu ya kamata a tare mu, da ko ba haka ba? Mu ne muka yi auren wuri. Shekara 20 ina da mata, 19 ma na yi aure, kuma ka ganna yadda nake ko? Da ko ba haka ba? Yawwa, idan mutum yana ƙarya ya san inda zai yi ta. Shekara 21 na haihu. Yawwa, ni ma baba ne. Mutane kawai su zo suna ƙarya suna ruɗa ku. Wallahi ƙarya suke, mafiya yawa ƙarya ce suke yi. Yarinya ta yi aure shekara 10, ko da za ta yi 25 har ta fara siriki ita ma zuwa 30 ta fara aurarwa. Amma ai ta dubara ana ƙarya. Auren wuri abu ne mai kyau. To kaji, daga cikin abin da zan tsaya a kai shi ne maganar Bin Baz Ya ce auren wuri shine ya fi idan an samu dama. Idan mutum ya kai lokacin balaga, a yi gaggawa a mai aure. Amma auren wuri ga ɗa namiji yana da sharaɗi guda biyu. Na ɗaya, ya zama kana da halin auren fa, kar ka auro mata ka kawo babanka gida ya ciyan maka, a'a. Kana da halin ciyarwa, eh, to ka yi aure. Na biyu, ya zama kana da ƙarfin lafiya wanda za ka iya biyan haƙƙin matarka na kwanciya. Idan mutum yana da wannan zai iya aurensa. Ita kuma mace ana la'akari da ƙarfin jikinta. Ana ganewa? Akwai yarinyar da za ka gani shekara 15, amma Allah ya mata wato gaɓoɓi sakata-sakata, tana iya ɗaukaka ta ɗora a kafaɗa. Akwai kuma wata za ka ganta shekara 20 amma tana nan kwan haka. Ko ba haka ba? Yawwa, akwai abin da ake la'akari da shi, domin kowace ya danganta da irin jikinta da kuma irin bi'ar da ta tashi. Akwai bi'a society da yanayin environment da ainihin ta tashi. So don ana kula da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da samari akan aure da wuri saboda mahimmancinsa, ya kwadaitar da su ma matan su yi aure da wuri. Annabi ya kwadaitar a aurar da zawarawa. Abinda nake so in kawo mana a dunkule shine, jama'a, hanyar ɗaukar addini shine hanyar Allah da manzansa. Amma bature bai da abin da zai mana contributing a abin da muke ciki, ba mu da bukatarsa. Mafi yawa kuma yau mun tafi ne akan tsarin turawa. Ana ganewa? Yawwa, turawa, bature shi ya ɗora ka akan abin da kake, ba abin da zai iya maka. Muna roƙon Allah ta'ala wannan aure da ake shirin kullawa, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sanya albarka a ciki. Waɗanda suke neman wannan dama ba su samu ba, Allah ya ba su. A wannan lokaci muna da yawan 'yan mata waɗanda ba miji, ko? To Allah ya kawo mazaje masu amfani. Yawwa, ko a ta biyu za ki zo, Allah dai ya kawo. Ko a ta uku za ki je, Allah dai ya kawo. Ko a ta huɗu za ki je, Allah dai ya kawo na ƙwarai. Yawwa, waɗanda suke zaune a gida ba miji, Allah ya ba su nagari. Wadda take ita kadai, Allah ya ba miji iko ya kawo mata abokiyar zama. Ai ba za ku ce amin ba. To nagari, ta gari, abokiyar zama ta gari. Eh, Allah ya kawo ta ƙwarai, ya hore wa mai gida abin da zai ɗauna yanku gaba ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.